Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A littafin Aziza da Azima mace zai ne. Mom, dan Allah karki tsane ni, dan Allah karki kore ni, dan Allah karki ji tsoro na. Girgiza mata kai mom ta yi tace, ko ɗaya ba zan yi ba. Kamar yadda kike a da haka kike yanzu. Ai ba laifinku ba ne. A gaskiya ban ji ba ƙaramin mugu azzalumi ba ne marar imani. Allah dai ya saka muku. Allah ya bayyana mana Azima lafiya. Allah kuma ya kare bayansa wanda Banju yake shirin tarwatsawa. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a littafi na 18 kuma shige na 19 kai tsaye. Suka amsa da amin bayan sun gama 'yan koke-kokensu da jajinta al'amarin. Mum ta miƙe ta fice, zuciyarta cike da zulumi. Abu sai ka ce a fim, ba ta fata ta ga Aziza a macijiya a labarin ma ya isa. Mum ta fita, Sultana da Aziza suka sauke ajiyar zuciya. Sultana ta ce, "Alhamdulillah, mum ta rage mana aiki." Kamar ya da ta ji mana da yanzu muna nan muna wallahi tallahi da ke. Murmushi Aziza ta yi ta ce, "Duk da haka ku zuciyarku daban yake, mutane irin ku kaɗan ne. Yanzu ke kuma kenan dole kafin ki koma mutum sai kin yi aure. Ai babban damuwar yana jikin Azima, idan har ta warke ni ma na warke insha Allah. Amma da kamar wuya a samu wanda zai aure mu har ya taimaka mana mu dawo mutane kamar kowa. Insha Allahu Allah zai kawo sa, kuma zaki gani muddin kun yi tawakkali Allah zai dube hakurin da kuka yi na cinye wannan babbar jarabawan, sannan ya saka muku da yadda ba kwa tunani." "Haka ne kam," Aziza ta faɗa tana gyara zama. Sun jima suna fira. Allah sarki, wannan kenan. Bayan kwana 2 komai ya dawo daidai kamar yadda Khalil ya faɗa zai dawo cikin sati, to hakan ne ta kasance. Don kuwa shirye-shiryen dawowarsa ake yi. Dan da ya dawo biki kawai za a sha, ya ce a yi biki a bashi matarsa. Ranar Lahadi da daddare ya iso gari. Bayan ya huta, maganar biki hajiyarsa ta hau masa, ya ce tunda yau ya dawo a bari nan da kwana 4 ko 5 sai a je don a saka rana. Duk da shi ma Nawas ɗin ya ce za su dawo su ma kwanan nan. Da haka suka ajiye maganar. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe ya sha wankansa, ya sha manyan kaya na mutunci, ya shiga gaida hajiyarsa. Ta ce, "Khalil, ina zuwa haka ne? Ko dai za a je ganin ɗiyata Sultana ne?" "Eh wallahi mom, zan je dai gaishe da mom ne." Ai ba wani nan, kar ma ka wani fara fakewa da mom ato. A gaishe mun da su Sultana. Tashi yayi yana dariya ya ce za su je, sannan ya fice. Bai gaya wa Sultana akan cewa zai zo da safe ba. Ya dai gaya mata ya shigo Kaduna da daddare da misalin 8:30. Ko da ya isa gidan, kasancewar mai gadi ya san shi, ya hau masa sanne da dawowa. Khalil ya amsa yana dariya. Da shike gidan ba bakonsa ba ne, nan ya shige kansa tsaye yana buga sallama. Aziza ce kawai ta farka a lokacin ta gama mofin kenan ta ga mutum. Tana ganin sa ta gane sa, ta ce, "La Hamma Khalil, mara balale," ta faɗa tana hawa sama da gudu. Yayi murmushi ya ce, "Kanwar mu kenan." Ya nemi waje ya zauna. Da gudu Aziza ta shiga ɗakin Sultana, ta haye gadonta ta janye ta. Sultana ta buɗe ido cikin haushi ta ce, "Dan Allah me haka Aziza?" "Kai anti Sultana, kin san da cewa Hamma Khalil zai zo shine kike bacci har yanzu baki masa girki ba, baki wanka ba? Haba dan Allah." Ai Sultana tana jin an ambaci sunan Khalil ya zo ta miƙe zumbur ta ce, "Ke Aziza, da gaske Khalil ya zo?" "Wallahi ya zo, yana falon kasa." Da sauri Sultana ta miƙe da kayan bacci ta duro a gadon, ta fita ta shiga ɗakin mom ta ce, "Mom, wai Khalil ya zo." "Eh na sani." "Shine mom ni ban sani ba, bai fa gaya min zai zo ba. Gashi ban shirya masa komai ba, ban yi wanka ba." Mom ta ɗauki mayafinta tana faɗin, "To idan kin gama mitan sai ki haɗa masa komai ɗin sannan ki yi wanka." Ta fice. Fita ita ma Sultana ta yi, ta samu Aziza na kwashe kaya a falon sama. Ta ce, "Aziza, yanzu ya zan yi?" "Kar ki damu antina, yanzu ke dai kawai ki je ki cikawa, ki je ki cekara wanka, zan kula da sauran." "That's my lily sis," Sultana ta faɗa tana shiga ɗaki da sauri. Kasa Aziza ta sako ta shiga kicin. A cikin mintuna kalilan ta jera tire ta haɗa abubuwa a kai.
Na burgewa da ban sha'awa ta zo ta ajiye a gaban Khalil, wanda yake duke a gaban mom suna magana. Sun jima suna magana da mom kafin mom ta tashi ta koma sama. Ba jimawa gimbiyar tasa ta sauko, nan aka hau hiran soyayya na yaushe gamo, sannan ta kara gabatar masa da Aziza. Kamar yadda Khalil ya faɗa, bayan sati ɗaya da dawowarsa aka zo aka tsaye da ranar aurensa da Sultana, wanda za a yi nan da wata 1 da sati 3, wanda Nawas shi da Khalil ɗin ne suka yanke wannan shawara. Tunda aka saka wannan rana, Khalil ya hana Sultana sakat. Tayi tayi ta bari su je Kano, amma yaƙi, ya ce ta bari ba yanzu ba. Ita da ba sa shiri da ɗayan Kano ɗin ma. Bayan sun yi haka da shi, ta gaya wa Aziza. Aziza ke tambayar ta me yasa ba ta son Kano. Sultana ta ce, "Ni da Hanan yadda kika san kamar wuta da auduga, sannan rashin kirki da mugunta irin na maman Hanan da maman Bina, abin ba a magana. Kar ki so ki ga yadda suke yi wa yaya Almazin, kuma shine mai kuɗin fa. Gwara ma dai Bina muna ɗan shiri, amma banda Hanan bana son halin su ne saboda musguna wa yaya Almazin da suke yi. Mutane kam ai sai addu'a. Allah ya kyauta kawai." Sultana ta amsa da amin. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren, Hadiza, Hadiza, Hadiza! Da gudu Hadiza ta fito ta zube a gaban Hajiya Lawiza, maman Hanan kenan. Cikin yauki ta kalli Hadiza ta ce, "Hadiza, maza ki kirawo Azima, ki haura da ita a can sama part ɗin Almazin ta fara gani, ta tattare ƙura, suna nan dawowa nan da sati 2." Cikin girmamawa Hadiza ta amsa da to, sannan ta yi waje. Can wajen ƙofar baya na kicin ta samu Azima zaune tana tsinke fulawa tana wurgarwa. Hadiza ta ce, "Azima, me ke damunki?" Dagowa ta yi ta girgiza kai alamar ba komai. "To ki zo mu haura sama na nuna miki part ɗin Oga Almazin. Zai dawo nan da sati 2. Hajiya Lawiza ta ce ki fara karkaɗe kura." Zumbur Azima ta miƙe tana faɗin, "Muje." Saman suka haura, step na hawan uku, can ne part ɗin Almazin. Kasancewar baya son hayaniyan gidan, shi yasa idan yana gari ya dawo office yake hawa ya zauna a can shiru abinsa. Hatta ƙaramin kicin akwai a sama, shi yasa baya damuwa da a kawo masa abinci, dan baya so ma yana cin abincin gidan, dan bai yarda da su ba, suna iya zuba masa abin da ba haka ba a cikin abinci. Tunda suka fara taka step ɗin, bugun ƙirjin Azima ya tsananta. Hadiza ke gaba, Azima na binta a baya, har suka je bakin ƙofar falon. Hadiza ta saki ta buɗe suka shiga. Duk da mai ɗakin ya shekara baya nan, amma har yanzu da kamshin turarensa na tashi. Sai kuma uban kura, kasancewar idan baya nan babu mai cewa a rinka buɗe ɗakin ana karkaɗewa. Hadiza ce ta kalli Azima ta ce, "Azima, bari na taya ki don kuran yayi yawa." "A'a, ki bar shi kawai Hadiza, ai aiki na ne, ki je ki kawai. Yanzu zaki iya wannan aikin ki ke ɗaya?" Shiru Azima ta yi, ba ta ba wa Hadiza amsa ba. Ganin haka yasa Hadiza ajiye wa Azima su tsintsiya da mofa da su omo da dai kayan aiki. Har Hadiza za ta fita, Azima ta ce, Dama kin tafi da waɗannan kayayyakin naki, dan ba amfani zan yi da su ba." Da mamaki Hadiza ta juyo ta ce, "To idan baki yi shara da tsintsiya ba, da me zaki?" "Ban taɓa shara da tsintsiya ba," Azima ta faɗa tana zuwa wajen jikin hoton da ta hango. Hannu ta sa ta goge hoton. Nan take fuskar Almazin ya bayyana. Ras ras kirjinta ya buga. Ta ja da baya tana girgiza kai. Hadiza ta ce, "Kar ki tsorata, shine Almazin ɗin. Kar ki ga fuskarsa a haɗe, mutum ne mai saukin kai. Nan gidansa ne, amma idan kika ga yadda yake rayuwa a cikinta sai kin tausaya masa." Hadiza ta faɗa tana matsowa kusa da hoton. Ta sa tsimmar da ke hannunta ta goge wani wanda suke su biyu, ta ce, "Kin ga wannan? Sunansa Nawas. Babban amini ne ga Almazin. Idan har kika ga Almazin na fara'a, to yana tare da Nawas. Shi Nawas a Kaduna yake, kuma dukkaninsu likitoci ne, saboda tsananin shakuwa da san da suke wa juna. Bayan sun buɗe asibitin su, suka saka masa suna mai harfan sunayensu, Alwas Hospital. Nawas nashi na Kaduna, shi kuma Almazin nashi na nan Kano. Yana da kyauta, bayi da ƙyashi, yana da taimakon duk wani na kasa da shi. Duk yadda zan baki labarin Almazin yafi haka, amma idan ya dawo zaki tabbatar da kanki." Hadiza na gama faɗa ta juya ta fice. Girgiza kai Azima ta hauyi. Banju da ke jikin Azima ya ji a jikinsa. Tabbas idan bai bar gidan nan ba, Almazin shine makaransa na farko a karo na biyu. To amma taya zai bar gidan? Dan ya sha yunkurin haka, amma zai ji kafafunsa tamkar an ɗaure sa ne. Baya baya Azima ta yi ta koma jikin ƙofa, ta buɗe blue eyes ɗinta, ta zaro dogon harshenta tana busar da wani tururi. Shi ba fari ba, shi ba baki ba, shi ba blue ba.
Tana hura wannan iskar hayakin, nan take falon da ɗakin da toilet ɗin da kitchen ɗin suka zama sabbi dal. Harshenta ta maida, sannan ta saka key a ƙofar ta shige bedroom, ta zama macijiya, ta hau gado ta kwanta dan bacci take ji. A macijiyar ta yi kwanciyarta ta hau bacci. Allah sarki, wannan kenan. A can koɗe ɓangaren, tun yanzu Aziza, a ganinki ta ya za mu je Kano? Khalil ya hana, mom kuma ta biye masa, kuma kin ga yanzu ne nake da freedom. Bayan aure kuma sai abin da Allah ya yi. Gashi yanzu bikin saura wata 1 da sati 2. Bai ma cika da sati 2n ba. Wallahi na rasa yadda zan yi. Ajiyar zuciya Aziza ta sauke ta ce, "Anti Sulti, abubuwa suna shirin cakuɗe mana. Ni a gani na ya kamata mu maida hankali guri guda." To wanne kenan, Aziza? Bikinki? Kin ga kamata yayi a ce mun maida hankali akan shirye-shirye. Idan ya so bayan an yi auren a lokaci hankula zai kwanta. Idan ya so sai mu dubi gaba. Tab, lalle Aziza, na tabbatar har yanzu da kuruciya na yawo a kanki. Ta ya Khalil zai bar ni da aure na mu je yawon gari ya gari neman Azima? A yanzu ma da ba a yi auren ba ya na kare? Gaskiya wannan shawara taki bata yi ba. Ni wallahi wannan biki da an bar sa idan na cika shekara 20 sai a yi, tunda yanzu ina da 19, ta faɗa da fuskar haushi. Waro ido Aziza ta yi ta ce, "Cap, Anti Silti, shekara 20 fa kika ce? To wallahi da a garinmu ne na yankin kwana a ce akwai kamar ki bata yi aure ba, wallahi ko zanar farkon gidanku ba kya iya fita saboda gori da habaici da bakar magana. Kin ga mu ni da Azima shekarar mu 15, amma yadda kika san kamar mun shekara 100 ne ba mu yi aure ba. Dan al'adun rigar yankin kwana, yarinya tana da shekara 10 za a fara yi mata wankin kindirmo, tana shiga 11 za a aurar da ita. A shekara 11n," Sultana ta faɗa tana zaro ido. Aziza ta ce, "Wallahi da gaske, Anti Sulti? Tab lallai kam. Ai mu kam nan ke baki isa aure ba, amma da shike zamani ya canja ana iya yi miki, amma karatu ne yafi dacewa da ke. Ina son zuwa kauyen ku." Tab, to mu dai a can kin ga ba mu san wani abu karatun boko ba ma, amma akwai manyan malaman Muhammadiyya, kasancewar muna can cikin jeji ne, amma ba mu da wannan duhun kan na jeji. Muna da ilimin addini sosai, amma insha Allahu idan na koma zan wayarwa da mutanen mahaifata kai ta hanyar karantar da su ilimi daga cikin wanda na samu daidai gwargwado. Tabbas na yadda ilimi ginshiki ne na rayuwa. Iliminka baya cika kuma sai ka haɗa duka biyu a kanka. Farko sai ka ajiye ilimin da zai cece ka ranar lahira, sannan ka kara da na bokon wanda shi ma ta sanadinsa zaka iya shiga aljanna. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Rigar mu kuma insha Allahu idan Hamma Khalil ya barki zaki je, amma fa kar ki je ki dawowa. Amin ya Allah, Aziza. Ta ya zan ki dawowa? Idan kika ji daɗin rigar mu mana. Ke dai ai kya bari na je na gane wa idanuna ko? Aziza ta yi murmushi ta ce, "Ai shi yasa ban baki labarin ni'imar da ke yankin sassan mu ba." Sultana ta yi dariya ta ce, "To na ji, kar dai ki shashantar da magana ta. To abin yi shine kawai ki fara tuntuɓar sa." Sultana ta jinjina kai tana faɗin, "Okay, zan yi hakan insha Allahu. Ina zuwa," ta faɗa tana ficewa a ɗakin. Kamar yadda Aziza ta ce wa Sultana ta kara tuntuɓar Khalil da maganar ya bar su su je Kano. Hakan kuwa aka yi. Ganin ta takura yasa ya ce to ta bari idan su Nawas suka dawo aka karasa saita komai sai ta je ta yi kwana 2 idan ana biki saura sati ɗaya. Ta san halinsa baya canza magana, don haka ta amsa da to, amma a zuciyarta ta yi lissafin garin da za su je ya kai shida. Ta ce ai ba a yi auren ba, balle idan ta tafi tana tafiya akan wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu, amin. Tunda aka shiga saura sati su Nawas suka dawo, Mom da su Sultana da Aziza, wacce faduwar gabanta ya tsananta a kwana biyun nan wanda ta rasa dalilin hakan, suke shirye-shiryen dawowar su Nawas da Almazin da aka shiga satin ƙarshe. Murna a wajen Mom da Sultana abin sai wanda ya gani. Aziza ta kasa gane ita wani hali take ciki, shin murna take yi ne ko akasin haka? Ta ɓangaren Azima, kullum tana sama part ɗin Almazin za ta shiga ta gyara ta zama macijiya ta kwanta ta yi baccinta. Masha Allah. A jiya ne su Nawas shi da amininsa Almazin suka samu damar sauka a ƙasar su Najeriya. Sun sauka ne a airport ɗin Abuja. Almazin ya kalli amininsa ya ce, "Duk dai mu ce kedi kawai.
No, wallahi sai na huta. Mu wuce hotel kawai mu watsa ruwa mu huta, idan ya so gobe da safe tunda direba ya zo 10 ma muna KD insha Allah. Kaga kai ma idan ka so zaka huta kafin ka wuce Kano. Ko ya kace? As you wish, Almazin ya faɗa yana shiga mota. A waya Nawas yake gaya wa mom cewa sun sauka lafiya, sai gobe da safe za su shigo KD. Sannu da gajiyar hanya mom ta musu, sannan ta ce Allah ya kai mu goben lafiya. Bayan ta katse take gaya wa Sultana sun iso, amma Nawas ya ce sai gobe za su shigo. Ita ma dai Allah ya kai mun ta yi. Ko da Sultana ta gaya wa Aziza sai gobe su ya Nawas za su shigo KD, amma sun dawo Najeriya suna Abuja, ita ma Allah ya kai mun ta ce jikinta duk a sanyaye. Ta ɓangaren Hajjaju Azima, ita ma da ta ji kishin kishin wataƙila sai gobe ko jibi Almazin zai shigo Kano, amma ya dawo Najeriya, ko kaɗan bata ji daɗin hakan ba, amma ta ce ta yi haƙurin jiransa na watanni masu tsayi, dan dai kwana 2 babu damuwa. Washe gari tunda suka yi sallar asuba ba su koma bacci ba, suka share cikin gidan tas suka goge. Aziza ta ce, "Anti Silti, ki je ki kara gyara part ɗin Hamanawas, ni zan tsaya a kicin." Sultana ta amsa da to, sannan ta fice ta bar Aziza ta hau aikin haɗa su abinci. Ko da mom ta shigo kicin, Aziza ta ce, "Haba mom, kina da mu a raye, me zaki zo ki a kicin? Dan Allah ki je ki kwanta ki huta." Murmushi mom ta yi ta kalli Aziza ta ce, "Hakika mahaifiyarki ta yi farin haifuwa da ta haife ki. Na yaba da hankalinki da nutsuwarki. Allah ya miki albarka yata." Aziza ta dukar da kai tana juya white eyes ɗinta ta ce, "Amin mom ɗinmu." Fita mom ta yi tana wasu tunani a ranta. Hakika da a ce Azima mutum ce, babu abin da zai hana bata yi wa Nawas kwaɗayin aurenta ba. Duk da Nawas Allah ya yi sa da rainakon mace, yanzu zai iya cewa Aziza ta yi masa yarinya. Ita kuwa za ta so Allah ya bata surka kamar Aziza, wacce za ta maye mata gurbin Sultana idan ta yi aure. Gashi dai Aziza ta shiga ranta sosai, duk da ita ba ta taɓa ganinta a macijiya ba, ba ta ma fatan ganinta a macijiyan, amma ta ya za ta fahimtar da Nawas har ya aure ta? Dan Nawas murɗaɗɗen mutum ne. Zama ta yi a bakin gado tana sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ta jima tana tunane-tunane, sannan ta hau addu'ar neman zaɓin Allah waɗanta da kuma Aziza wacce ba ta so ta rabu da ita. Karfe 9:30 suka kammala komai, suka jere a dining, sannan suka saka wa gidan turaren wuta ya ɗauki kamshi. Sultana ta ce, "Aziza, ki je, Aziza, je ki ɗau wanka, ni ma bari na tafi." "To antina, a huta gajiya." Sultana ta haura sama, Aziza kuma ta shiga ɗakinta. Toilet ta wuce dan tana da buƙatar wankan nan, sai kamshin abinci take yi. Bayan ta fito ta ɗan murza mai kaɗan a fuskarta wanda yake sheki. Wani doguwar abaya ta saka, ta shafa wa kanta mai, ta ɗaure gashinta. Bata sa hula ba illa lullubi da ta yi ta rufe fuskarta wanda ta jima bata rufe ba. Mom ta hana ta rufewa, ta ce ta yi rayuwarta. Mom ta ce ta yi rayuwarta, ta daina takurawa kanta tunda sun san gaskiya, amma da shike yau Nawas zai dawo har da bako, ya sa ta yi lullubin. Tana nan zaune a ɗakinta har wajen 10:20 ihun Sultana ta jiyo tana faɗin, "Oyoyo, my two brothers." Wani wawan faɗuwar gaba ne ya dira a zuciyar Aziza. Jikinta ya ɗauki rawa tana ji ana oyoyo tare da faɗin ya hanya. Muryar Sultana tana jiyo da tana kwala mata kira. A hankali ta miƙe ta gyara mayafinta ta fito, jikinta na rawa. A lokacin Nawas da Almazin suna rungume da mum. Sultana na tsaye a gefensu tana dariya, bakinta ya ƙi rufuwa da murna. Bayan sun saki mum take ƙara musu ya hanya, suna amsawa da lafiya lau, alhamdulillah. Nan mum ta rufe su da addu'a na nasarar da suka samu. Zama suka yi a kujerar cikin falon. Sultana ma ta zauna kusa da yayanta tana kara gaishe sa, ya amsa yana tsokanar ta, "Amarya, amarya." Rufe fuska ta yi da tafin hannunta jin Almazin shi ma ya hau tsokanar ta. Ganin yadda suke murna da nishaɗi ya sa hawaye zubowa a idanun Aziza. Tana kallon su tana murmushi don sun burge ta. A hankali ta juya za ta koma ɗaki, idan Sultana ya sauka a kanta ta ce, "Aziza, kina ji na? Tun ɗazu nake kiranki, yaya sun dawo amma kika min shiru." Tun sadda Sultana ta kira sunan Aziza hankalin Nawas ya koma kanta, yana kare mata kallo, ƙirjinsa na bugawa. Tun da ya bar Najeriya mafarkin yarinyar nan ya hana saki ba. Almazin ya kalle ta, shi ma ya ji gabansa ya faɗi. Mum ta ce, "Kara so mana ɗiyata." A hankali Aziza ta fara taka kafarta wanda take jinsa tamkar baya jikinta, don kafafunta sun mata nauyi. Ta karaso ta duka tana gaishe su, kanta a duke, fuskarta kuma a lulluɓe. Amsawa Almazin yayi, sabanin Nawas da yake ji kamar zuciyarsa za ta tsaga ƙirjinsa ta fito waje.
Bayan ta gaishe su, ta miƙe ta kawo musu abin sha. Suka ce ba za su ci abinci yanzu ba, za su je su kwanta su ɗan yi bacci zuwa azahar, sai sun farka kafin su ci abinci. A tashi lafiya mom ta musu, suka miƙe a tare. Har sun kai ƙofa mom ta ce, "Almazin, amma ba yau zaka tafi Kano ba ko?" "Eh mom, sai Allah ya kai mu gobe." "To Allah ya kai mu lafiya." "Amin," ya amsa a sanye yana bin bayan Nawas wanda shi bai tsaya ba. Kwanciya suka yi, ba jimawa ko bacci ya sure su. Ƙarfe 1:30 suka farka suka yi sallah. Nawas ya fara tashi yana faɗin, "Yauwa, yanzu yunwa nake ji, ka zo mu je mu ci abinci." "Okay, mu je," Almazin ya faɗa shi ma yana tashi. Wayar Almazin ne ya ɗauki rori. Nawas na ganin mai kiran ya yi tsaki yana fita. Allah sarki, wannan kenan, kowa ya kira oho. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya na kuɗin.